Ci gaba da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 da ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwan ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta shiga ya biyo bayan rashin aiwatar da tsarin albashin ma'aikatan lafiya na CONHESS ga mambobin ƙungiyar. A ziyarar da labarun NTA ya kai a wasu asibitoci a nan Gusau, ya lura da yawan gadajen kwantar da marasa lafiya wayan, a yayin da ɗaiɗaikun majinyatan da ke kwance suka ce suna fama da wahalhalu sakamakon rashin ma'aikatan da ke kula da su.
Kuma akwai allurorin da aka yi mana kan ƙa'ida waɗanda aka yi da asuba da daddare da maraice. To kaga an yi wata yau, dan ni yanzu kaga akwai wadda an kai min tunda an kai ta ga ranar da za su ta yajin aiki, ba a sake min ita ba sai kuma the next day.
Tun sadda suka tafi yajin aiki yau kimanin kwana 2 haka zuwa 3, har yanzu dai babu wata kulawa dai da ake yi da majinyacin. Mu ne kawai kaɗan kula da shi da wasu 'yan magunguna haka da muka tunanin za a ba shi domin ya samu lafiya.
Sun yi kira ga gwamnati da ƙungiyar da ke yajin aikin da su samu fahimta don kawo ƙarshen lamarin.
Don haka muna roƙon gwamnati inda abin da ta iya yi ta yi, don Allah, don ta taimaka. Gaskiya majinyata muna cikin damuwa sosai a asibiti, gaskiya sosai.
Abin da muke kira gare su da su dubi Allah, su dubi ma'aikin Allah, su zo su diba mara lahiyar da a kwance cikin asibitin. Ita ma muna kira gare ta da ta dubi Allah, ta dubi ma'aikin Allah, ta tausaya ma waɗanda a kwance asibitota. Akwai masu rauni sosai.
Mu da yanzu ba su dawo su kula da mu da masu masassara ba.
A babban asibitin Gusau kuwa, labarun NTA ya lura da an buɗe rajista don masu zuwa aiki kamar yadda gwamnatin jiha ta yi umarni. Sakataren asibitin Yahaya Sani Ɗandango ya ce babu ko shakka yajin aikin ya haifar da mummunan tasiri ga sha'anin kiwon lafiya.
Mataki dai shine muna dai addu'a, kuma muna kira ga bayan Allah nan, ma'aikatan nan su diba abun da ke tafiya asibitin nan. Irin waɗannan asibitoci gaskiya asibitota ne wanda talaka ke zuwa suna samun sauƙin rayuwa. A zo a diba su cikin sauƙi da sauran abubuwa.
A halin da ake ciki dai, gwamnatin jiha ta yi barazanar sanya dokar nan ta ba aiki ba albashi ga ma'aikatan jinya da unguwan zoma da ke yajin aikin, lamarin da ƙungiyar ta nuna rashin amincewarta a kai. Duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin gwamnati da ƙungiyar ta jami'an jinya da unguwan zoma, abin ya ci tura. To sai dai bayanai sun nuna ɓangarorin biyu na gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa a ofishin shugaban ma'aikata na jiha a yayin haɗa wannan rahoto. Halliru Muhammad Umar, labarun NTA.